Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Bici Batime lamba ɗan zabuwa. Bici Batime ina zuwa ne? Bici Batime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun botuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rubuta boko, yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own. Zalla. Zalla.
In yi faci, ya yi faci. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abin da an kusa sauran noti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke kina babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa. Sai na baka a ɗaki kar ka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby. Baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato, wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ba wani ta sauka gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida, sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo, sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ce ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace. Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire mu taimakon 'yan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri mu.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dulai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa. Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shiwa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin Tsumburbura, aka daina wannan harka.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ice ya raba.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan masu nuna mana kendir ne, mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
Ci da addini. Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya burudin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini. Ci da addini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وإذ قال موسى لفتاه.
وإذ قال موسى لفتاه.
لا أبرح حتى أبلغ.
لا أبرح.
حتى أبلغ مجمع البحرين.
مجمع البحرين.
أو أمضي حقبا.
أو أمضي حقبا.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما. نعم.
فلما
Yawwa, نسيا حوتهما. Yawwa, فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فاتخذ سبيله
في البحر سربا. Yawwa, فلما جاوزا.
فلما جاوزا.
قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا.
لقد لقينا
من سفرنا هذا نصبا.
هذا نصبا.
قال أرأيت.
قال أرأيت.
إذ أوينا إلى الصخرة.
إذ أويت إلى الصخرة.
إلى الصخرة.
إلى الصخرة.
فإني نسيت الحوت وما أنسانيه.
وما أنسانيه.
إلا الشيطان.
إلا الشيطان.
أن أذكره.
أن أذكره.
واتخذ سبيله.
واتخذ سبيله.
في البحر عجبا.
في البحر عجبا.
To ya isa haka. Za ka maimaita ne? وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح.
وإذ قال موسى لفتاه.
لفتاه. لا أبرح.
لا أبرح.
حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
أمضي حقبا.
ولما بلغا.
فلما بلغا.
مجمع بينهما.
مجمع بينهما.
Yawwa, نسيا حوتهما.
نسيا حوتهما.
فاتخذ سبيله.
فاتخذ سبيله.
في البحر سربا.
في البحر سربا.
فلما جاوزا.
فلما جاوزا.
فلما جاوزا قال لفتاه.
فلما جاوزا قال لفتاه.
آتنا غداءنا.
آتنا غداءنا.
غداءنا. لقد لقينا.
لقد لقينا.
من سفرنا هذا.
من سفرنا
هذا نصبا.
هذا نصبا.
Allah ya gafarta malam. Tunda aka yi sallah nake ta so ne maka magana, sai kuma kafin na farga kuna gaisa da wasu na neme ka na rasa. To abu ne da yake ta faruwa, Allah ya gafarta malam. Ku ne manya, ku ne iyayen kowa, kowa ku ya sani. Duk masifar da ta je ta zo mana cewa ake a zo gun malami ya addu'a don wannan masifar ta kau. Ko ba haka ba malam? To abun ne da yake faruwa, ni abun ya ɗaure mun kai. Sai na ga kamar ko irin ku ba kwa ganin abun ne, ko kuma kun gani ne kuka yi shiru, kada a ce kun yi abun an zo ana nema a yi muku magana ba daidai ba, ku yi gum da bakin ku. To Allah gafarta ma, ni dai ba balle ma dai ne ta kwane-kwanen nan ba shi da amfani. Magana wannan mata ne.
Wacce?
Maƙociyar nan taku. Ni da kaina na gani, sai a ɗebi yara a kai su wanke-wanke, sai a ɗebi yara a dinga zagaya da su wai ana bara, ko a ɗebi yara a ce taimakon masallaci ko islamiyya. Haka ake wannan rayuwar. To na ga maimakon na zauna ni ne ta tsinewa ina Allah wadai, don shi ne cikan mutum, ka faɗi alheri ko ka yi shiru. To ni wannan alheri ne na zo, bai kamata gaskiya ku zuba ido ba. Ta dinga ɗiban yara 'yan mata, sai ka dinga har mota na gani an tsaya da ita. Akwai wata mota da sai da na ganta, ni na gane lambar mai motar, amma na yi gum ya zo ya ɗauki wasu yara guda uku 'yan mata ya tafi da su.
To, da farko tsakanina da Allah ban san haka tana faruwa. Sannan kuma wajibi ne in yaba maka kan abin da ka aikata. Haka ake so mutanen su zama. Idan an ga barna, a yi maganinta don a hana ta ci gaba. Ba a zauna zaman tsegumi da cin naman mutane ba. Inda abin nan da ka faɗa ka tabbatar tsakaninka da Allah haka ce take faruwa, to insha Allahu an zo wajen. Ni ba zan zuba idanu ba, kuma na tabbatar hukumar da take ƙarƙashin ta ma ba za ta zuba idanu. Amma kamar inda ka gaya min yanzu, wannan ba gulma bace, ba tsegumi ba ne, sharri ake so a yi magani. To ni ma ba zan bar abin haka ba. Zan tsaya in yi bincike iya bakin iyawata domin a tabbatar da abin da ka faɗa ɗin nan kafin a magance. Don ba a kama abin da ka ba. Eh to gaskiya dai Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka da alheri, haka ake so. Eh, masha Allah.
Addini.
Yawwa, a'a, a'a, karmi haka.
Saboda Allah da Annabi, ashe da man kin kawo ni ɗaki ne don ki cuce ni? A'a, a tsakar gida nace mai magana kika ce mu shiga ɗaki.
Ba haka ba ne. Kina ji, ni abin da aka yi shine, ni yanda nake so ki gane. Yarinyar nan dai tana gidan aikatau na kaita. Kuma sana'a sana'an nabi kika kaita gidan kika kawo min ita. Ku matsalar ku kenan mutanen ƙauye, he ku ki zama da 'ya'yan naku da Allah ya baku. Ku kasa tarbiyyar su a can a tare da ku, da daɗi da rashin daɗi da yunwa da wuya da daɗin ba ku iya zama da su. A kuma yanzu kun kin kawo min 'yan nan. Kuka ce ku binni. Binni akwai maiko, akwai cin daɗi. Kuma 'yan nan na Abuja na kai ta fa. Na ce ki yi haƙuri, wata bai yi ba. Idan wata i za a ka albashinta duka na wata 6 zan baki. Ba a bani kuɗinta ba har yanzu.
Hajiya, kin san ni har kafa idan bana jin alat gaskiya fa da koyi matsala.
To,
Kawai harka na kawo yarinya ce aiki aikato a bani kuɗi in ji dumus a aljihuna in je in kashe garanin gabana, domin na kawo yarinyar nan domin in mata kayan ɗaki da kuɗin da za ta tara.
to, to kuɗi ba su zo ba, kina son magana haka ake yi?
Ya ne kuɗi ba su zo ba?
Sai ake so zai to shikenan ɗauke ni, ɗauke gani, ɗauke ni madadin aiki.
Yo ni me zan yi da ke? Ba a ni kin ga ba abin da nake so.
Ah, dan ban baki kaina ba me zan yi? Ba su kawo kuɗi ba sai ƙarshen wata.
To gaskiya kin ga wata uku kenan.
Kuma yarinya na gidan aiki wata 3 kenan.
Wata 3 biki bani ko sisi ba.
Da na taɓa cinye miki kuɗin aikin yarinya?
Biki taba cinye mu ba, amma wannan karan da kika ga ya ta isa misali ta isa aure shine kike nema ki cuce ni.
Ah, to, ta isa aure ba a kawo kuɗin aikinta ba.
Saboda haka. To saboda haka ni yanzu abin da nake so kawai yata nake so.
Yake so.
Eh, a ɗauko ta da ita.
Sai a kawo ta mai asarar wa? Ki da jibi zan je in ɗauko ta jibi.
Ta asarar ki ce, wallahi asarar ki ce.
Asarar ki kai. Ta yake so ki tara miki kuɗin ɗaki.
A to ba da kuɗin da kike biyan kuɗin haya ba, a kike sai wuta, ki biya kuɗin wuta, ki biya kuɗin ruwa.
Ko me nake ina ruwanki? Ina ruwanki?
Ai na taimake ki.
Naki ne? Na taimake ki kai.
Je ki kawo min yata hajiya, je ki kawo min.
A yanzu zan kawo miki yar?
Yanzu yanzu nan nake son yata, zan tafi da ita zan je mata aure.
Haɓe. Ba a nan garin take ba, tana Abuja.
Ai ma a Lagos take, ki tafi ki je ki ɗauko min yata.
Can ta je aikatau Abuja. Abuja aka kai ta aikatau.
Yanzu na ki biya kuɗin jirgi.
Abuja na kai ta gidan Hajiya Mandiya aikatau. A yanzu ba zan je Abuja in dawo akan zan kawo miki ba, yake bari a kwan biyu.
Kon biyu yaushe?
Nan da kwana 7.
Abin da nake so da ke, je miki da min da yata, idan ba haka ba hukuma za ta yi aiki. Ke da gidan gaba ɗaya sai na.
Na danna hukumar ashar. Kai na danna hukuma ashar wallahi. Billahi lazi. To kuna ji dai ku, kuna ji. Wallahi ku kiyaye. Ke ma kin ji ko? Kin ji ko? Kuna ji. Wallahi tallahi kiyaye. An ji ko? Kun ji ko? Kun saurara. Yawwa. Duk wacce ta ɗauki irin wannan halin Qur'ani kore ta zan yi. Kore ta zan a gidan nan.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
To duk abin da ka faɗa na ji kuma na yarda da shi kuma na san da haka.
Ta ruɗe yana ci da.
Dan ni ma musulma ce kamar yadda kake jin kai musulmi ne. Yawwa. Amma ina da hujjoji na ko? Hujjojin nan na tun da mijina ya mutu a nan unguwar. Waye ya zo ya kwankwasa ƙofa? Ice kwan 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 kwan. Hajiya yau ga gero ki sha ko ga wannan ki ce fa ne. Lokacin da mijina na dare kowa nuna mana ƙauna yayi. Ashe an fi son mutum in yana da rai. Ashe an ka mutu kamar iyali wulaƙanta iyalinka jama'a ke yi. Ina fa sanar da duk abin da nake yi malam. Kar ka ce ban san me nake ba. Kuma wace sana'a zan yi? Wannan sana'a na zaɓa. Sana'a ta fi dubu a duniya. Duk wanda mutum yake so ita zai shi ga zai fice shi a rayuwarsa.
Shikenan duk abin da kika faɗa na ji. Ni dai na sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina. Idan kin yi amfani da shi kin ji kin tsira, idan baki amfani da abin da na faɗa ba, inda baki fasa abin da kike yi ba, sarkin da ya halicce ki i kawo shari'ar ba zai fasa abin da ya nufin zai miki ba. Sai an jima.
Sai a kawo wata sana'a ce ungo wannan bar wannan. Abin da ake kenan. Ni fa ban san ci da addini. Qur'anin ma ba za mu bi ka ba. Haka ake? Sai ka tara gemu wani ya shaɗa sha Allah ma sha Allah la shi la quwwata illa billah al haqqu bil in gemun ne ni ma wallahi ga su guda uku. Wallahi sai in bari su tsayi ni ma in shiga ina yi.
To dalilin kiran ki ne.
To.
Magana ta magaji ya zama dole ki ci.
To.
Duk iya yadda nake so magaji ya zama mutumin kirki mai fahimci karatu ya ilimi. To fa yaƙi. Nayi na yi na yi. To da haka na ce a matsayinki na mahaifiyarsa ki ji wannan abu ya fi ƙarfi na.
Malam, ka taimaka min kamar inda Allah ya taimaka maka. Malam, yaron da maraya ne. Haƙuri za ka yi, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi, malam. Ka taimaka min malam, ka ci gaba da addu'a kamar ni ma inda nake addu'a Allah ya shirye shi.
Wato
Ya shirye shi shirin addinin musulunci malam, in ba kai wa zai mun. Sai Allah da ya halicce mu.
ta ya ki ji na san maraya ne.
Kuma haƙuri dole ne, shi ya bani dama ya kawo yanzu. Amma ɗaukan maganar yau daban ta gobe daban, ɗaukan maganar yau daban ta gobe daban. Wannan ya kawo min ƙararsa kaza, wannan ya kawo min ƙara, ce da riƙe yaro ya fi dubu. Ma wanda na ɗanɗana azaba ba kamar wannan yaro Magaji.
To ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙurin nan da kake yi malam.
Salamu alaikum. Salam salam.
Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
Assalam salam. Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Assalam salam. Salamu alaikum.
Lamarin ai ya canza zai ci da addini.
Assalam salam. Sannun mu dai, muna lafiya. A sannun mu dai. Ina gajiya ya himma.
Komai in ka shuka a dole ka girba abinka.
Ɗan yarori. Hajiya tana nan ne?
Komai in ka aika a dole ya dawo maka.
A sannun mu ina gajiya. Muna lafiya. Ya himma ya ƙoƙari.
Inda lamarin haka ne dole ka
Masha Allah.
Me ɗungurungun, ashe kana nan tafe.
Kware ku Hajjaji.
ci da addini kuma ya ci da addini ya buru
To madalla, barka da zuwa. Ya akai? An iso?
An iso Hajjaji.
To barka da zuwa.
Ya himma.
An gode Allah.
Ya kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Baki kika ne?
Ayo, a gidana bana rabo da baki. Yo gidan cin arziki? Ai bana rabo da baki.
Haka ne Hajjaji.
Kullum ƙauyuka, gari gari, jihohi zuwa ake, a gidan yayi suna.
Hajjaji kenan.
Na'am.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Haka yake.
Ya himma.
A gashi muna cikin ta.
Kin san rukon mutum.
Sai Allah.
Rukon mutum sai Allah Hajjaji.
Eh, haka yake.
Sai an ta haƙuri Hajjaji.
Duk fa talauci nake kawo kowa nan ba haka ba.
Hajjaji kenan.
Kana ƙoƙari fa.
A Hajjaji mutum magana.
To ba komai a lokaci ne. Yanzu wanne kake buƙata?
To Hajjaji, maganar dama da muka yi da ke ne ta maganar yaran nan.
Eh. Ai kuna tanadan maka samarin nan tuntuni sun shirya kai suke jira.
Yauwa.
Ya san yawa, a fito, a fito, a fito samari.
Kuna ina ne?
Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
Samari! Maza a shirya.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Maza a shirya. Ba a wasa da neman ɗari da kwabo.
Barka da zuwa.
Yawa gaisuwa.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Sannun mu.
Barka da zuwa.
Ina gajiya? Muna lafiya? Ya himma.
Alhamdulillah.
To da Allah a tashi a ƙara gaida ni.
Yawa.
Barka da zuwa. San da zuwa.
Ina gajiya? Muna lafiya, ya himma. Da Allah a ƙare mun guda ɗaya.
To, yayi.
Barka da zuwa.
Ina gajiya?
An zo lafiya.
Muna lafiya. To da Allah ku tashi ku ƙare mun da rakiyar wata.
Ci da addini.
Barka da zuwa. An zo lafiya.
A'a, yara har da ɗiba shoki.
Da shoki.
To ni ba shoki zan ɗiba ba, sai dai na ɗauki takara madalla.
Hada manya? Ayo ni ma ba a bani a baya ba shoki.
Madalla.
Yawa, to shikenan. To abin da nake so da ku. Ga mai dungurungun ya zo. Komai ya ce yayi a ladabi da biyayya. A ba shi haɗin kai 100%. Da inda neman kuɗi yake a ba shi haɗin kai a yi.
Hajiya, da kika yi min magana ana cikin yanayi. Kin san me ya janyo mana?
A'a.
Barin Allah. Ki duba fa ki ga yadda shinkafa ta zama a ƙasan nan yanzu.
Shi ne.
Da an ganka da buhun shinkafa sai ka ji honorable a ci lafiya.
Ana eh mana ka ji ko?
To malam.
Da inda neman kuɗi yake a bashi haɗin kai a yi. Ina so kusan cewar duniyan nan kun fito nan gidan ne domin neman ɗari da kwabo. Yan ba kula ka suke ba a wannan zamanin.
Haka ne.
Da abin da ya ce yayi ku yi.
An gama.
Yawwa.
An gama. Za a yi.
Yawwa. Kuma idan an samo a zo a gayan nawa aka samu. An ji ko?
Za a yi insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Yawwa.
Insha Allah.
Sai ku mu je.
To.
Sannan kuma abin da nake so da ku, kamar yadda ta muku bayani, duk wasu abubuwa yana hannunta. Ku kama hanya mu je.
Insha Allah. An gama.
Ku mu je.
A san mu.
Insha Allah.
Allah ba da sa'a.
Ci da addini. Rayuwa yau
Tsakaninmu da kai baka sallama ta sosai.
Kanki da mu Hajiya.
Na baka samari karci ga sunan kuma aiki suke maka. Kuma sanadina yana da kyau ni ma a fidda ni domin gidan nan ina biyan kuɗin lantarki, kuɗin ruwa ina bari, ina biya.
Madaka ƙarfe Hajiya. Eh. Karki ji.
Yawwa, a taimaka a dinga ba.
Karki da mu Hajiya. Sai mun dawo ma da a taya mu da addu'a Hajiya.
A samo da yawa. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Komai in ka aika dole ya dawo maka.
Akarama kalla!
Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Akarama kalla! Allah ya ba da sa'a.
A zai ci da addini kuma ya ci da addini.
Wa kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudil la bi abin wa laysa bil waladi, jikan malam kenan.
Ci da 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 ci ci da addini.
Wa kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudil la bi abin wa laysa bil waladi.
Allahu akbar. Abinda nake so da mu, dan ba zan ce da ku ba dan hanni. Yawwa. Idan muka fita, kar ku je gurin wanda ba shi da hannu da shuni. Duk mutumin da kuka gani da sabuwar mota da riga tas tas, gurinsa za mu je. Kun gane?
An gama aka makallau.
Taimakon me? Taimakon me?
Taimakon masallaci.
Na ce taimakon me?
Taimakon masallaci.
Taimakon masallaci almasajidi.
Eh, masallaci.
Taimakon me?
Masallaci.
Masallaci.
Almasajidi.
Har banki za mu shiga.
Saboda haka kuma tafi mu je.
Sannan za mu je yau.
Ƙara lafiya.
Ci da addini.
وقد تكسس هذا المعنى منتهي
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya buruɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 addini.
A'a, ni ba haka za ka yi, gaskiya ba zai yi.
In hajiya.
A'a, kaka ce haka mana. Haba, haba mai ɗungurungun.
Hajiya.
Me aka yi 2,000? Kusan su tara fa kuka tafi.
To Hajiya, kin san akan mai muka yi wannan fitar?
Wuni guda tun safe har yanzu?
Mun fita ne akan taimakon masallaci. Kin san mutane yanzu sai dai ki ji ana, na san abin da yasa kin sa rai zaki ji ana ta magana an ba da miliyoyi, kuma duk zance ne wani abin. Mun je akan taimakon masallaci ne, abin da aka samu ba wani abu ba ne da yawa. Eh? Kina sa rai ne da ki ji ana ta magana an ba da naira wuri gidan Nuri, za a gina masallaci a Nahuce gidan Nuri daidai kusa da gidan mai gari gabar da rumfa kasuwa.
Ni ba wannan, ni ba na son surutu da yawa, gaskiya rai na ɓace ike. Yaran nan wurin su tara ne. Kuma wutar lantarki a cikin kuɗin da aka ake ba na gaya maka. Ruwan famfo, shara, duk abin da ka sani, abincin da zan girka a gidan nan duk a cikin kuɗin ne fa. Kuma a haka zan samu nawan ajiye ni ma sa a bankin kiga adashi.
Hajiya, ina da magana da ke.
Wallahi ya kaɗan 2,000 dai, mutum tara 2,000 ya kaɗan.
Ni ina da magana da ke. Za ki iya sa hannu aljihuna ki caje ni?
Dan me yasa sai na caje ka? Kawai ni dai in ba an ka sake mu haka za ta sake ta ni nan gaba.
To ba komai hajiya.
Ai ba a haka. Yanzu kuɗi masallacin tsangaya da kuka gina, masallacin tsangaya da ya kuka gina shi. Duk a irin haka ne cuwacuwar?
Bayan an gina ma ci aka yi ya biyo ta abin nan.
To ko ta ina ibiyo ni na yo ai na je tsangayan na gani masallacin a can. Ba abin da kuka zuba musu a ciki. 2,000 yara tara in baka yara tara ka kan 2,000 da renin wayo. Wallahi dan an ga ina da haƙuri ne ma. Shi yasa amma zan buɗe ido wallahi zan buɗe sosai.
Dan Allah dan Annabi a samu wani ya sai min gida a nan garin. Ko ƙarami ne mai ɗaki da rumfa dan girman Allah.
Ci da addini. Kai.
Duk mai ƙaunar Annabi dan girman Allah ya sai min gida.
Kaga.
Duk mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mai so ya gama lafiya dan zatin Allah a sai min gida ko ɗaki da rumfa ne. Dan girman Allah a sai min gida. Dan girman Allah a samu wanda zai sai min gida.
Ci da addini.
Dan Allah a samu wanda zai sai min gida.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Ya je ya zauna sai jiransa muke yi. A ɓata mana lokaci. Yawwa, ka fito kenan, ba gajiya.
Salamu alaikum. Alhamsu ina gajiya. Muna lafiya gida. Ya hidimomi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai da na ce in mun tashi ka zo a sallame ka da wuri kuma sai na neme ka na rasa lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau, na je gida ne na dawo.
An kai musu kurarsu?
An kai, an sallame su.
An sallame su. Ka abin ne ai rayuwa abubuwan expenses din yayi yawa. Ga wannan sai ka yi amfani da ita.
A 500 ce.
Eh taka ce ka sa aljihu. Kai Allah kai mu da ita. Ba ka ganin yadda rayuwa take? Wallahi yanzu a cikin garin nan akwai wanda yau ɗin nan bai ci abinci ba, kuma ya dogara da Allah ya haƙura. Ina laifi? Ai in kaga ana tsitsi tsitsi rashin godiyar Ubangiji ne.
Ungwari iya kare na mun wayo. Nawa muka samu?
Kamar ya kan na rena. Nawa ne to kuɗin duka?
Da Allah ka yi abin da zai yi.
Ba za ka yi ala kai mu ba? Allah ya ƙara maimaita mana ka samu? Ka rena 500?
Wannan
Yanzu yau wani yana nan ma yanzu so ake yi magana ba lafiya a asibiti. Allah ya baka lafiya ka samu 500. Akwai wanda ya kasa kaya fi na 200,000 bai ko kwandala ba. Biredi ma yake so ya shiga da shi gida. Dole ku zagi shugabanni. Wallahi.
ba zai yi ba, na ga tafiyar mu ba ta zo ɗaya da kai ba.
Saboda me?
Saboda kawai baka shirya gaskiya ba, wannan haƙƙin Allah ne.
Ha? Zagi na za ka yi ka shigo har gida na kai mun rashin kunya. Dama baka da kunya.
A gaskiya an dai akan wannan ne ba ni da shi.
Hamisu, haka kake dama?
Ya za ka ci min haƙƙina? Da Allah ka yi abin da zai yi.
Kai da baka faɗa. Mutumin kirki irinka baka faɗa.
Ba za fa kai min kalamai ka cucan ba. Kaga inda hannuwa na kawai ciwo suke yi. A'a, da Allah kai abin da zan yi.
Sai ka ce ka tuka giwa?
Ci da addini. Kai.
Kayar?
Kaga.
Wani yana nema kayar?
A to ya ba zan yar ba.
Lalle kai baka da kunya. Cikakken mara kunya ne kai wallahi. Ka dubi ido na in baka kuɗi kayar. Ta ya za ku gode wa Allah? Duk mutumin da bai gode Allah ba zai gode azabarsa.
To ya
Dole ku zauna a gurin mai shayi ku riƙa zagin shugabanninku. Ku ce ba su yi muku ba.
zagin shugabanni kuma kai ka zo ka cuce ni, kai adalin ne, nawa muka samu?
Fita ka bango. Fita ka bango.
To wallahi harkan nan sai na tarwatsa ta.
Kamar yaya?
Wallahi sai na sanar da hukuma. Za a gani.
Yaro kenan.
Ai an hana bara ko?
Yaro kenan.
Kuma kai daman ba na kashashe ba ne ba. Ka zo ka riga ka naɗe, ka zo ka riga ka naɗe.
Rau nake. Ayo, rau. Nema ne.
Na taya ka muka je aka nemo na sha wahala kuma ka zo ka cucan.
To dama wani ne.
Wallahi sai ka san da wanda kai.
Yo me za ka yi?
Wallahi.
Me za ka yi min? Bayan na ci dubu sai ce to ba nema ba ne? Kuma da laifinku in ma da laifina. Ba abin da kuka sani sai zama gurin mai shayi. Ku zagi wancan, ku zagi wannan. Kuma wai a ce a haka wai za ku ga adalci. Dole annoba ta zo mana tunda ba ma yi wa kanmu adalci mu.
Salamu alaikum.
Alaiki salamu.
Sanajiya, ina wuni?
Yauwa, lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? Ya aiki?
Mun gode Allah. Lafiya lau, ba gajiya.
Wallahi irin taimakon da kike wa al'umma shine da na ji na ce bari in kawo wa'annan marayun. ‘Ya'ya ne marayu, mahaifinsu ya mutu, kuma dangin ubansu ba komai suke ba mu ba.
Haka fa suke mutane.
Shi na ce bari in zo ki taimaka mana.
Amma mutane idan mutum ya mutu sai a wulaƙanta iyalinsa.
Wallahi ba sa mana, kuma mu babu, ba mu da abin da za mu ci, ba mu da abin da za mu sha.
Ai na ga alama baiwa Allah.
Shi na ce bari in kawo su ki taimaka mana.
Kar ki ƙada sa aiki na ne, na ma gane me ike tafa da ku. Wa'annan yara zan ɗauke su kamar ni na haife su a cikina. Kin gane? Kar ki ji komai.
To shi ke aiko, na gode, a saka da alkhairi.
Ni dama uwar marayu ce, amin ya Allah. Ni uwar kowa da kowa ce.
Na gode, na gode, na gode,
Duk wanda izo nan cin arziki na zai kwa samu, Allah ya yarda, ni ba ni da matsala.
na gode. To nan ita kuma dan Allah dan Annabi ku bi ta sau da kafa duk abin da ta ce.
Abin da za a yi. Saurare niki ji kafin nan ki masa nasiha. Wayannan zan duba su in ga me ya dace su yi. Kina ji? Duk abin da ya dace, idan gidan aiki zan kai su, akwai gidajen masu hali da nake kai musu yan aiki. Idan kuma nan ne ɗaya daga cikin su zan iya bari, akwai ayyuka na nima wanda in an min nima zan biya kuɗi. Yawwa, idan kuma gurin mai tallan abinci ne wadda take a bakin titi na siyarwa, duk abin da ya dace zan ɗauki ɗaya daga cikin haɗa da mai sai da abinci.
Ni dai na kasu ne kawai ki taimaka mana wanda kika ga ya fi a rai.
Shi ne taimakon nake so, zaki ji abin da ake ba wani abu.
Ba.
Allah ya taimaka, je kiki bar su.
To ke ku kuma gashi nan, dan Allah dan Annabi ku bi ta kamar ni na kamar ni ce, dan Allah.
Eh. Kar ki damu, wannan na fi saba, je ki kawai, Allah ya taimaka.
Na gode Hajiya, shikenan, na gode.
Yawwa, duk wata 6 sai ki zo ki karɓi kuɗin albashin su. Eh, bayan wata 6. Yawwa, a dinga yi mana dai addu'a. Yawwa, in na kai ki akwai shago ma na biyodin, shi ma za ki iya jiran shago. Duk akwai fa ayyuka fa, duk mutane masu buƙatar aiki duk fa ana zuwa gurina. Yawwa, in kuma wata za ta iya mamin a cikin kuma sai a kai ku.
Hajiya, menene
Allah malam, Kar ka sake shiga harkata wallahi, kar ka sake
Mamin soyayya ke.
Kakare na mun da hankali.
shiga harkata.
Eh.
Kar ka sake shiga harkata,
Ka daina.
Ai fa aikin kenan.
ina gaya maka.
Abinci na ne fa yake so ya ɗiba.
To a yi haƙuri a bari abincin nan ana wulaƙanta shi.
Wallahi sai na ma wulakanci wallahi a
Wallahi sai na
A'a, ya isa, ba magana
rayuwa.
ɓaɓɓalla ka a gidan nan kai.
wulaƙanci, ku yi haƙuri ku je. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi sai na tuzar.
Ku ba ku da haƙuri
Wallahi na ma
Allah sai na tuzar.
wallahi, wani irin abu. Oh, Ladiyo!
ba.
Ladiyo! Ya ki mana Ladiyo, so. Ga baki an samu sababbin fuska. Allah diyan da Ladiyo da yawa sai duka dai. Ga ki kai su ɗakin can.
Ku shigo.
Kai su can. Ai duk bibi ne ko a ɗakin ko? Ko ina bibi ne, to ki ba su ɗaki guda ɗaya. Sai su zauna a share. Yaya kai a cici.
Ci da addini.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi.
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini.
Duk mutumin da ya bayar Allah zai ba shi. Duk mutumin da ya hana Allah zai hana shi. Ya jama'a, ku taimaki addini. Kar a bar ku a baya wajen taimakon addini. Kar ku yadda a rusa addini da ku. Kar ku yadda ku zama koma baya wajen gina addini. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka ba wanda zai ba Allah ga ka gashi. Salamu alaikum al'ummar annabi.
Da addini.
Salamu alaikum. Jama'a, duk mutumin da yake kasuwanci ya tabbatar da ya tsarkake kasuwancinsa. Tsarkake kasuwanci ba wani abu ba ne, ka taimaki addini. Muna cikin wani hali na rayuwa. Gobara muka yi a makaranta, komai namu ya fita, komai namu ya ƙone. Yara muna da almajirai sama da almajirai ƙwaya 500. Yanzu almajirai na ba su kai fi ƙwaya 100 ba. Muna cikin wani yanayi, a taimake mu don Allah malam.
Saboda annabi.
A taimaki addinin musulunci. Je ka miƙa masa leda, je ka miƙa man leda, miƙa man leda. A taimaki musulunci, miƙa masa leda. Je ka kai leda, je ka kai leda, je ka miƙa leda ku je.
Ci da
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya lada. Amin. Allah ya taimaki musulunci. Allahu akbar. Allahu akbar. Duk mutumin da yake so ya ci fuskar musulmai, Allah ga ka gashi.
In ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka.
A taimaki musulunci.
Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Yan karata, kar a bar ku a baya wajen taimakon musulunci. A taimaki musulunci. A taimaka wa musulunci.
Kuma ya ci da addini, ya fi ruɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ci da
Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku.
addini.
A taimaki musulunci.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini. Lamarin ai ya canza zai ci da addini. Komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Salamu alaikum jama'a ‘yan uwana musulmi, ga ɗan uwanku musulmi, ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta, bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi, wannan baiwa Allah ita ta karɓe shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kullum wannan yaron sai ya sha madara ta 5,000 da kuke ganin sa. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. To a rufa mana asiri a taimake mu. Wa zai yi saboda Allah ya karɓa ranar gobe alƙiyama? Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai, karɓo min can. Allah ya saka da alheri, na gode. Madalla, madalla, yauwa na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya bukatu. Malam, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa na gode, na gode, na gode, madalla mun gode, madalla Allah sa. Yaro na gode, Allah ya biya buƙata. Ashe har yanzu muna da ragowar adalai. Har yanzu muna da ragowar adalai. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Ci da addini. Rayuwa yau
Da kai nake magaji.
Wallahi malam.
Zan kwaɗa mamari. Da ido na na ganka wannan.
Wallahi.
Kaga wannan ba shine kare na farko da na ganka ba. Shiru ne maka.
Wallahi malam makiya ne. Kuma ni na san ko su wane ne. Ƴan uwana ne almajirai suke jifa na.
Ba wani makiyi sai kai. Kai ne ba ka son kanka. Su ne Allah yake faɗa waɗanda suke zaluntar kansu. Ai kai ne. Kai ne magaji. Tsaya ka ji. Duk mutumin da zai je ya shagiɗe ko ya ɗaura hannunsa ice bai da lafiya, Allah ne ya ɗora masa, bayan ba Allah ne ya ɗora masa ba. Ko ka zo kuma ka zo ka lankwasa kafarka, ko ka zo ka ci da ceto ko ci da addini irin yadda aka gaya min, kana sa gemun banza, gemun ƙarya, kana zuwa kana cutar mutane suna baka kuɗi. To kowaye wannan na ƙarya ta sakamakonsa sai wannan abin da ya same shi. Ko a kanka ko abin da ka haifa sai abin ya same su. Illa manta ba.
Kadai sai mutum tuba yayi, Allah in ya ga dama sai ya gafarta masa. Wallahi haramun kake ci. Kuma ka sani ba ka yarda ko kar ka yarda, Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarinsa ya cika shi da maƙiyansa, shine wuta. Ɗaya ko babu da zai cika saboda faɗin rahamarsa, shine na aljanna. Don haka abin da nake gaya maka, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni ba aiko na Allah ya yi wurinka ba, ba kuma manzanci ne ko wata nubuwa akai na ballantana Allah ya to ka zo kana sha mun taba kana tunanin wani rana zai ɓaci, ba zai ɓaci ba. In ma shakiran wai ma kafura, in ka ji shikenan, in baka ji ba shikenan. Ka zo hannun kana sha mun taba. Allah na tuba, ko salansar gwari ce kai ko salansar jirgin ƙasa ce kai, ina ruwana.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Na ce salamu alaikum jama'a.
In ka shirka
Zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
komai in ka aika dole ya dawo maka.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Inda lamarin haka ne dole ka a zai ci da addini, kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi ba ne ba.
Ɗin zamani, lamarin launi launi. Ci da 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 ci da
Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu, kuma ya mun godiya.
ci ya ci ya ci ya ci ya ci da addini.
Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya, kuma an karɓa. Ina ne ya rage min a duniya? Na je gurin aiji na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina, kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a mu koma ga Allah, wallahi. Wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da idan malami, gwamna ya kira malami ba zai je ba. Sai dai shi gwamnan, sai dai malamin, gwamnan ya je gurin malamin. Yanzu fa. Amma kowa ya ƙi faɗar gaskiya, kowa tunanin aljihunsa ike. Ta ya za mu zauna lafiya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa, kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci, kullum muna cikin zagin shugabanni. Babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba. Sai ya mutu, sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni. Bayan na mutu duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu, sharri shi yake fita daga bakin junanmu. Ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo. Dole a ce a killace mutane. Eh, da haka muke? Ana ciyayya da. Idan wata buƙata ta taso ma maƙocinka ya nema. Da 'ya'yan maƙoci da maƙoci wani ma ba a gane ɗan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani yanzu ɗan wani za ka yi masa shayi sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa Alhaji gazawa mukai.
Har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi? Ba mu adalci. Yau idan kaga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri sai dai kai masa sharri, ka ce kaza yake kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. To wa'az, ina jin ka.
Ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Akaramakallahu, azumi ya taho kuma baka nushashe da masu kuɗin mu ba. Su ji tausayin al'umma fa, talaka suna cikin wani hali.
Eh.
Ya kamata ka gaya masu halin mu su kula da talaka fa, kuma gashi yanzu ana cikin wata cutar zamani, wai ta ko kulora baros ko mecece?
Magana cholera virus annoba ce, duk duniya ana annoba, amma idan annoba ta zo, junanmu muke yin addu'o'i kuma kaga Allah ya karɓa. Amma yanzu ba a nusantar da mutane ma akan su yi addu'ar. An yi shiru, an yi mursisi tusan mukitsiya, sai an fara fit uku sun mutu abun kure, takwas sun mutu a yamma, 11 sun mutu a nan, sannan mu ankara. Wallahi duk so wannan abin da ka gani, wannan masifar, wallahi in muka koma ga Allah ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya, mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau, sai a zauna lafiya. Mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassadan nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana, yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka, kuma ya ma sharri. Eh? Aya Qur'ani ce guda wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san ni almajiri ne, ba malam ba ne. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana. Karka ce ka ji baka ji ba, karka ce ka sani baka sani ba, karka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook, haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba kawai ya rubuta, ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri. Wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka, ya maka shari'a da wannan. In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, in mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan. Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na uku ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane, na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani a haɗa min 5,000. Kai na sako a haɗa min uku. Na sako a haɗa min biyu.
Malam ka te kaɗan fa.
Ku je ku zagaya mu gani.
A zagaya Zagaya ko ina mu gani.
A zagaya mu gani. Nawa ce?
Malam wani ɗan albarka 500.
5 10 ku sa a hula, 500 ku kawo min. 5 10 ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku ba ku gaji ruwa ba fa.
5 10 a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
Idan Allah ya saka ma.
Allah ya biya. Nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Ta taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa biyar a hula, har yanzu akwai masu sauran imani. Wannan ba ta hula ba ce. 5 10 ita ce a hula. 5 10 ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah, sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa maka ɗi miliyan 1. Miliyan 1 zai liƙa maka ɗi. Sai a kama gidan biki miliyan 2. Na rantse da Allah a kasa saiwa malami Ƙur'ani izufi 60 na 10,000. Kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na 3,000. Amma dalodin kala-kala. Tupac ne, wane ne? Arkeli ne, Ban Mali ne, waye? Na 8,000. Amma wallahi babu kawa'idi ko na naira 50 a wayar. Kuma a ce a zauna lafiya. A samu wani ya ƙara min 500 ɗin.
Wannan kolora virus ɗin Allah ya kore mana ita. A bani 500. A dubi girman Allah a ban ₦1000. A samu wani bawan Allah mai imani ya sai mun fanta.
To, ina jinki.
Wanda ya sa ka ga na aika kiranka ba komai ba ne. Alheri ne.
Ana cewa kina kira na sai na ji nan ɗina ya wani das. Kawai sai na tsorata, na ɗauka wani abin dan kin san ni ba wahala a ce na yi laifi. Na taɓa faɗa rijiya saboda ƙina da ake aka ce na ta da ƙura, shi yasa nake tsoron rayuwa. Amma dai lafiya.
Watakan na duba na gani ne mutuncin ɗa namiji yana da mata, mutuncin ya mace ita ma a ce tana gidan mijinta.
Allah sarki.
To shi yasa na ga ya dace duk wani abin da mutum yake yi a rayuwarsa babu abin da ya kai aure. Kaga na san halinka, ka san nawa, kuma tabi'unka da halayyanka duk sun burge ni. To shi yasa na ce bari in kirawo ka don mu daidaita sai ka zo mai maganan aure da kai.
To fa anya kwashe ma'u tsakani da Allah kike so na ba da wata manufa ba?
Ka yarda da ni. Ni duk abin da ka ga na yi, to wallahi tsakanina da Allah zan yi. Idan ko har ba tsakanina da Allah zan yi ba, bana fatan Allah ya bani ikon farta zuciyata a tsarkake take. Ka yarda da ni.
To shikenan, ya kuka yi da Hajiya?
Eh, mun yi magana da ita. Da dai ta nuna min rashin amincewanta, amma dai da na zauna da ita na fahimtar da ita ta ce min to babu damuwa, Allah sa hakan ne mafi alheri.
To ni kuma gaskiya yanzu maganar da zan gaya miki ba ni da niyyar yin aure domin ban ajiye ba, ba a ajiye min ba.
Ai na san da haka. Allah shi yake ciyarwa. Na san da baka da shi din Allah zai rufa mana asiri. Ai shi zaman aure zaman ibada ne, zan iya haƙuri.
Ba damuwa, zan duba an gani abinda na shawara da zuciyata dan ni ba a min karfa karfa.
Kuma sai ka yi shawara, aure ne fa. Allah shi yake ciyarwa, Allah ne yake ciyarwa.
To yan sarkin aure sai ki zo ki kulla, sai ki zo ki daura auren.
Na san ai baka da shi, a haka zan yi haƙuri da kai. Ai aure ibada ne, zaman haƙuri ne.
Mun gama yawon baran mu da ke zaki zo na a zo ai aure. Haka kawai ake auren sagarram.
Ni zan yi haƙuri da kai ko baka.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe ci da addini.
Abin da yasa na kirawo ka, ya kamata ka nutsu, ka riƙe maraicinka, ka riƙe ilimi, ita ce babban madogara a gare ka.
Lamarin ai ya canza.
Ba ka da wani abin da ya fi ilimi mahimmanci a gare ka.
Goggo, kullum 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 magana kenan, kullum magana a shiryu a nutsu, shiruwa da nutsuwa zuwa take, da shiruwa da nutsuwa zuwa yake. Kuma ina son nema in ga na samu wannan abin da kike so ki ga na tsinci kaina a ciki. To amma zuciyata ce, ita ce kullewa min zuciyata, batta da kin san zuciya batta da kashi.
Haka
Ni yanzu ma aure kawai ni zan yi.
shi kenan, falillahi hamdihi, gara kai aure ko za ka daɗa nutsuwa. Ni alhamdulillahi Allah ya anshi addu'ata, ka yi auren ma. Allah ya taimaka. Ka samu wadda kake so ko?
Ga sanan ni so nawa suke ma ni ina gudun su ma.
To ai addu'a ta ce. Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah ya daɗa shirya ka shirin addinin musulunci.
Ci da addini.
Gyaran fuska da wuya yake kuya tsuya.
Rayuwa yau
Gardo, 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 gardo.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke?
lamarin ai ya canza.
Ni kike wa tawizi?
Haba dan Allah. Wannan wani irin tabi'a ne? Wannan tabi'an ba ta dace da kai ba. Ba su da amfani, wani irin rayuwa ne wannan? Wallahi ba na jin daɗin wannan halin da ka ɗauka, wannan tabi'an ba ta dace ba.
Lili lili lo da raniyar danya. Zo mu je to. Zo mu ce ciki in baki wani sako mu je ki ji.
Eh?
Eh, zan baki wani sako ne mu je. Mu je.
Wani
A zan sauke miki sako ne, shiga mu je.
To.
Zan yi miki wani sako ne in kin ji. Yawa.
Ci da addini.
Ai ko kin mutu, ai zan ci gaba.
Ya ci da addini.
Na shiga uku, sai ka ce ni jama'a.
Yana ci da addini.
Wayo mamana.
Lamarin ai ya canza. Ci da addini. Ka shuka a dole ka komai in ka
Na shiga uku.
Rana gize!
Kallon ki, ni ne nake kurewa munafiki.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Kai na za ka dawo?
Ina ruwanka?
Kai na za ka dawo? Eh? Ka biyo ka duba ka gani mace ce fa? Gwara ni ka dake ni da ka dake ta.
Matar ce!
Ko matar ka ce an baka ita dan ka dake ta ne? Haka iyayenta suka ce ma?
Kai ne waliyinta!
Ko ni ba waliyinta ba ne.
Kai ne mujahilinta!
Ba ni duk ba ɗaya daga ciki. Amma abin da nake so da kai.
Ni tun da su jiki na.
Haba malam. Ai ko ni ba za ka yi wa irin wannan ba. Balantana mace.
Haka ne.
To da Allah dan Annabi a yi haƙuri.
Haka.
A yi haƙuri ka ƙyale. Kin ga baiwa Allah.
Na'am.
Ya haƙuri, kwantar da hankali.
To mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida.
Mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida. Haba malam.
To zai ta kore ta da wajen zauna.
Yanzu iyayenta suka ji irin wannan. Sai mu yi da kai. Billahi azim sai mu yi da kai. Sai mu yi da kai. Da ka dai da ka rinka dukan mace ba da hakkinta ba. Gwara ni kai mun. Gwara ni kai mun nace. Nace gwara ni kai mun. Wallahi gwara kai ni kai mun. Wallahi.
Ci da addini.
Ka zo kana cin mutuncin mace. Kowaye kai. Mu in ya so mu ka zo ka yi da mu.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Haka ne. Tun a duniya. Tun a duniya.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karbuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.